Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan uwana 'yan Nijar maza da mata. Muna muku fatan alkhairi. Muna yi wa Allah mai kowa mai komi godiya da ya kama wannan lokaci mai albarka da ya nuna mana da ƙudurarsa da izzarsa wannan lokaci da muke ciki. Yau muna 4 ga watan 5, shekara ta 2026. Alhamdulillah, yau tsokaci na zai gangaro zuwa ga roƙon alhurma zuwa wurin babanmu, shugaban ƙasanmu mai tausayin talakawa, mai ƙaunar talaka, mai ƙaunar ƙasa, wanda ya sadaukar da rayuwarsa saboda ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa, shine mai suna Général d'Armée Abdulrahman Tchiani. Allah Ubangiji ya kare mana shi da kuma sauran mukarrabansa ko kuma wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar CNSP da sauran wanda suke kama musu a game da tafiyar da wannan ƙasa mai girma mai daraja, ƙasar Nijar. Alhamdulillah, a maganganu sun gudana da yawa daga bakunan 'yan ƙasa game da abin da ke faruwa a cikin ƙasa game da harkan kasuwanci na ƙasarmu. A ƙasar Nijar tare da tana fuskantar barazana tun daga mulkin mallaka game da harkan kasuwanci. Ƙasar Nijar an dabaibaye ta da yawa, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani ya faɗa, akwai kulle-kulle da yawa. Min domnin kullun da aka yi wa ƙasar Nijar, aka ɗaure ta, aka dabaibaye ta, tsarin tafiyar da kasuwanci a cikin ƙasa tsakanin 'yan kasuwa da gwamnatocin da suka shuɗe hazawa wannan gwamnati mai albarka. Mazal a cikin halin da yake ciki. Da wannan muke kiran wannan gwamnati mai albarka, gwamnatin Général d'Armée Abdulrahman Tchiani, muke meƙa ƙoƙon baranmu na matsayinmu na 'yan ƙasa, kamar yadda ya ja hankalin al'umma, duk abin da ya kamata kawo ci gaban ƙasa ana buƙatar a kawo gudunmawa a kansa. Min domin wannan ne yasa za mu yi magana a wannan ɓangaren da yake faruwa, abin da yake faruwa tsakanin gwamnatin ƙasa da kuma 'yan kasuwa da manya da ƙanana. Mai girma shugaban ƙasa, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka zo da fuska wadda 'ya'yan Nijar ba su taɓa samun irinta ba. Ka zo da fuska, Hausawa suke cewa shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. 'Yan ƙasar Nijar suna marhaba da kai kuma suna masu jin daɗi da zuwanka wannan karaga, kuma ka nuna musu ƙauna da so, kuma ka nuna musu sadaukar da rayukanku saboda kare wannan ƙasa da 'yan ƙasa. Sai dai ƙasarmu tana cikin wani hali min zaman, ba yau ba, ba kuma a zuwanku ba, tun gabalin ku zo, balma tun tsarin mulkin mallaka da aka tsara aka dabaibaye tattalin arzikin ƙasar Nijar game da harkan kwaston, harkar duwan. A gaskiyar magana, babanmu, baban talakawa mai kishin ƙasa, a nan wurin muna roƙon alhurma a waiwayi talakawa, a yi daidaito tsakanin jagororin kwaston ko kuma jagororin duwan da talakawan ƙasa da 'yan kasuwa. Yau 'yan ƙasa da dama suna kuka ƙwarai da gaske game da abin da yake faruwa a harkar duwan. Dama can akwai tun fil azal, haka aka shirya wa ƙasar don ka samu ci gaba. Mai girma shugaban ƙasa, mai girma mai daraja, Allah kare mana ku, Allah kuma ya tsare ku daga sharrin masu sharri. Idan har ba ku yi wani abu ba, abin da ke gudana a tafiyar da harkar duwan a cikin ƙasar Nijar, to gaskiyar magana matsala ga talaka ba za ta gushe ba, domin shi wani talakan bai ma san wace ce Faransa ba, bai ma san Faransa ta taɓa zalunta Nijar ba. Shi abin da ya sani azzalumai a Nijar ɓangaren duwan. Wallahi talaka da yawa shi bai ma damu ba da wani sharrin Faransa, abin da fi damun shi sharrin tsarin duwan na cikin ƙasar Nijar ya fi damun shi. Kuma ma zalna fi hadhihi hala, babu abin da ya canza, babu abin da ya gushe. Wajibi ne ɗan ƙasa ya bai wa ƙasar shi haƙƙinta. Wajibi ne ɗan kasuwa a fitar da kasan ƙasa akan dukiyarsa, wannan wajibi ne. Kuma babu wata ƙasa a duniya wadda ba ta da tsarin duwan, duk duniya gaba ɗaya. Muna ƙasa mai tsarki, ƙasa mai daraja, ƙasa mai girma. Akwai wani abu da ake kiran shi jumruk, ana kiran shi jamarik. Duka kowace ƙasa ana fitarwa. Haka zalika manyan ƙasashe irin su Faransa, irin su Amerika, kowace ƙasa tana aiki da duwan.
Kuma kowace ƙasa tana amsar kasanta akan ɗan kasuwa akan abin da ya cancanta, amma saɓanin irin aikin da mu ake yi mana talakawa a cikin ƙasar Nijar. Mai girma mai daraja, talakawa suna cikin matsala ta douane, kuma mun sani douane tana taimakawa a cikin ƙasa, amma abin da muke so mu isar da saƙonmu zuwa gare ku, a kaso 100 abin da douane take ansa, mai girma mai daraja, da ƙyar in kaso 20 yana zuwa asusun gwamnati akan ya amfani ƙasa, ya kawo ci gaba a ƙasa. Bal wallahi kaɗan yake zuwa asusun gwamnati. Wannan akwai mahallin ja shahid da yawa a hannun 'yan kasuwa. Min domin shaidodin da 'yan kasuwa suke iya kaddamawa a game da irin wannan, akwai transitaire da suke auna kayayyaki manya na 'yan kasuwa, irin kwantenoni, irin kaya da suke shigowa daga waje. Idan aka tambaye kowane transitaire ya yi adalci, ya ji tsoron Allah, nawa ake auna kwantena, kuma nawa gwamnati take samu, kuma nawa shi yake samu, kuma nawa yake rabawa abokanan aikinsa douane, sai ka yi mamaki, kowa sai ya yi nadama, ya kuka da hawaye. Yau ƙasarmu tana cikin wani hali. Ƙasarmu tana buƙatar tattalin arziki mai ƙarfi. Yaya za a yi tattalin arzikinmu ya haɓaka, ƙasarmu ta canza? Sai an gyara tsarin kwastam ko kuma tsarin douane. Wannan abu zai kawo daidaito da adalci a tsakanin 'yan ƙasa da douane. Kuma idan aka daidaita wani daidaito, mai girma mai daraja shugaban ƙasa Janar d'armée Abdulrahman Tchiani, akwai abin mamaki a ce a jiha ɗaya ka sayo kaya ka shigo daga frontière, ka auna su zuwa garinka, ka iske douane kaso 5 ko kaso 10, kuma dukkan ƙasa ɗaya kuma jiha ɗaya. Wannan abin akwai ban mamaki a wannan ƙarnin da muke ciki, a wannan ƙarnin da ake so ƙasa ta haɓaka, tattalin arziki ya bunƙasa. Babu yadda za a yi kowace irin ƙasa ce ta ginu a duniya sai da tattalin arzikin 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa su suke buɗe masana'antu, daga ƙanana a zo mutawassit, a zo kuma har manya. Amma a ƙasarmu ta Nijar har yanzu 'yan kasuwanmu suna da rauni, kuma har yanzu 'yan kasuwanmu abin da ke kawo musu shakku akan gwamnatocinmu rishin ba su haɗin kai na haƙiƙa na gaskiya. Hatta masana'antu shi yasa ba su iya buɗewa da yawa saboda tax da sauran masha zalik abubuwan da suke biyawa baya. Da wannan muke kiran wannan gwamnati mai albarka, mai girma Janar d'armée Abdulrahman Tchiani, muna miƙa ƙoƙon bara mubasharatan zuwa gare ku. Ku Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa a cikin ƙasar Nijar, ya ba ku yaunin al'ummar ƙasar Nijar. Yau ba mu da wani madogara illa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, summa alaik, summa kuma zuwa gare ka a kanku. Ku kaɗai za mu iya kai kukanmu, ku share mana hawayenmu, domin mun ga kun yi kuma mun ga kuna yi, amma akwai abubuwan da ba a iya maganin su sai an buɗe su. Dalilin haka muke buɗewa. Wannan harkar douane ba bakon abu ba ne wanda ya zo yau a lokacin zuwan ku ko lokacin bayan kula. Tun fil azal haka Turawa suka tsara tsarin mulkin mallaka na cikin ƙasa, domin sun san irtibaɗin douane da talakawa 'yan kasuwa, sun san abin da suka gina domin a dabaibaye ƙasa kar ta ci gaba. Mai girma shugaban ƙasa, ina baka albishir, ina tabbatar maka da yaƙinan idan aka gyara tsarin douane, ƙasa za ta samu tattalin arziki mai kyau, kuma ƙasa tattalin arzikinta zai haɓaka, saboda yawan mazauna matasa wanda suke zaman banza za su ragu, kuma za a samu haɓaka ta gyaran garuruwa, za a samu gine-gine a cikin ƙasa, za a samu hannu da shuni ya yawa, wannan yana da akwai, wannan yana da akwai, da an haɗu sai albarka sai ta ƙara yawa. Da wannan muke kiran wannan gwamnatin mai albarka. Wannan abu ne wanda ke da dama idan Allah ya ƙaddara abin, kamar a ce kun kun ne, tunda umarni ne kawai za a bayar a zartar da al'amari, domin abu ne basita jiddan. Min dumnin shi, mai girma mai daraja, ya kamata ko da dala 5 ne kuɗin gwamnati, bai kamata ya je hannun kowane mutum ba a wannan zamanin.
Ya kamata a samu wani tsari irin na duniya da ake tafiyar da shi gaba ɗaya saboda kare barna da fasa da dukiyar talakawa da dukiyar ƙasa. Idan mutum yana aiki, ya tabbata yaƙinan ba zai riƙe kuɗin gwamnati ko da dala ɗaya ba, to a nan wurin ijbariyan zai zama mai tsoron Allah, ijbariyan zai zama mai kishin ƙasa, ijbariyan zai zama mai son ƙasar shi. Kuɗi da ya shafi gwamnati mubasharatan, duk abin da ka zo da shi haƙƙin gwamnati, ka je ka biya a banki a wannan account kowanne, ka kawo receipt ga abin da ka biya, ka ɗauki kayan ka tafiyanka. A nan wurin, mai girma mai daraja, mun kai lokacin da ya kamata mu yi kuma mun isa mu yi, amma fa in muna son mu shimfiɗa adalci a cikin ƙasarmu, amma fa idan muna son mu ga tattalin arzikin ƙasarmu ya haɓaka ya tashi, amma fa idan muna da gurin gina ƙasa da gina talakawan ƙasa, mai girma mai daraja, ina tabbatar maka, ni nake damana ma, ina baka albishir, idan har aka yi adalci aka gyara tsarin douane a cikin ƙasar Nijar, wallahi ina ga ɗan da ba a haifa ba to dole yana son wannan gwamnatin, dole yana son wannan ƙasar, saboda ya ga adalci kuma zai fito a cikin adalci. Domin wannan nukuta ce wadda ta kawo wa kowa a wuya da dukiyanka, mutum ɗan adam ɗan uwanka ya nuna ba taka bace ba, kamar kai ne ka zo maula wurin shi da ƙarfin tsiya yana so ya ƙwace ta, kuma ba dan amfanin kowa ba, dan amfanin kansa, kuma ba dan ka saba wa Allah ba, ba dan ka saba dokar ƙasa ba, a'a, kawai saboda ijbariyan haka aka gada mai tun lokacin mulkin mallaka, haka ya ga shine mulki. Da wannan muke kiran wannan gwamnatin mai albarka, muna roƙon alhurma a daidaita daidaito tsakanin talakawa, 'yan kasuwa ƙanana da manya a tsakanin ofishin ƙasa na douane, domin akwai matsaloli da yawa da suke faruwa. Kuma alhali ya ne a ce ƙasarmu ke amfanuwa da abin da yake faruwa a kaso 100, kuma kaso 20 take amfana da shi, ko kuma ƙasa da haka, ko kaso 15 ko kaso 20, amma dai bata amfanuwa da rabi abin da ake amsa a hannun talakawan ƙasa. Ƙasarmu tana buƙatar mu, ƙasarmu tana buƙatar kowa i kama. Ta ina za mu kama? Abin da za mu kama an kame shi. Abin da za mu kama mu tallafa ƙasarmu, wasu 'yan tsirari sun kame sun maida shi da ƙarfi, nasu ne, dukiyansu ne. Da wannan muke kiran wannan gwamnatin mai albarka mai alkhairi.
Ƙasar Nijar.
Girma shugaban ƙasa, Allah ne ya baka, Allah ne kuma ya zaɓe ka, kuma Allah ne ya tsarkake ma zuciya, kuma Allah ne ya cire maka kwaɗayin rayuwar duniya, ka zo don ka ceto a zaluncin da ake yi a cikin ƙasa.
Labarai.
Min domin zalunci ne muke ƙaddama muku wannan abin yana ciwa talakawan ƙasa tuwo a ƙwarya. Mai girma, ba sabon abu ba ne wannan. Wannan al'amari na tsarin douane shi ya talauta ƙasar Nijar tun fil azal, amma ba a iya magana saboda jin tsoron fushin tsirarin da zai iya samun mutum. Saboda wallahi tsarin douane ya sa wasu sun bar garuruwansu har abada ba za su iya komawa ba, saboda an ba shi dukiyar mutane, an ƙwace ta, an hallaka ta ba tare da ta amfani ƙasa ba. Dole masu kuɗi suna son kuɗinsu, bai da su dole ya bar ƙasar, ko da ya sai da abin da ya mallaka, gonar gado da gidan gado, ba zai biya kuɗaɗen da aka hallaka mai ba.
Gwamnatin mulkin soja ta jamhuriyar Nijar ta sanar da shirin kafa sabon kamfanin jiragen sama da za ta yi wa laƙabi da Nijar.
a dalilin wannan kullum kuma abin bai Mai girma mai daraja, idan har aka yi adalci, aka yi daidaito, to in Allah ya so ya yarda, ƙasar Nijar ku ba ta ɗan guntun lokaci, fi'ilan kowa zai hissa ni'ima, ni'ima a cikin ƙasar Nijar wadda take malmusa. Kowa zai ɗanɗana zaƙin wannan mulkin, kuma kowa zai sa albarka a zuwan wannan mulkin. Domin tsananin da ake wa talakawa yana ƙara kawo fushin talakawa da gwamnatin wannan. Domin kuncin da talakawa suke shiga, mutum ya siyo abin da bai taka kara karya ba, jika 50, jika 100, 200, an tare balma ba kuɗin sarance yayi ba. Wani lokaci a ce mishi an ƙwace. Wallahi za ka iske mace tana kuka da hawaye cewan wani lokacin ba ma sayarwa za ta yi ba, wani lokacin Kayan ma na istikhdam ne shaksi, gida zai kai amfani da shi, amma za a ce mishi an ƙwace kuma a zuba mai kuɗin da ba zai iya biya ba.
Wannan rufe boda.
Me yasa haka? Lokaci yayi mu gina ƙasar mu, mu gyara ƙasar mu, mu so talakawan ƙasar mu, gudun hijira ya ragu a cikin ƙasar mu. Matasan mu sun taso, babu abin da zai taimaka musu tasa su. 'Yan kasuwa kullum karewa suke yi, kullum ƙasa suke yi. Ta ina ƙasa za ta ginu da haka? Ta ina za a samu ci gaba haka? Ya a ce kuɗaɗen da ke ansa ana zuba wa ƙasa, ana gina ƙasa, bal wasu 'yan tsirari suke gina kawunansu. Kowa kuma ya san abin da yake faruwa, abu ne wanda yake zahiri ba batini ba, bai buƙatar dogon ta'awili, kowa yana ganin abin da yake faruwa. Duwan mu'assasa ce ta ƙasa. Na'am, mu'assasa ce ta ƙasa, kamfani ne na ƙasa. Aka asasa shi don a gina ƙasa, don ƙasa ta ci gaba, ba don wani mutum ba shi kaɗai ya ji daɗi da shi da 'ya'yansa. La, an yi ne saboda ci gaban ƙasa da ci gaban talakawan ƙasa. Ya kamata mu yi wa kanmu adalci, mu ji tsoron Allah. Sannan zan koma wani ɓangare guda ɗaya kuma na addinin Musulunci. Awwal dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana zalunci a kansa, kuma ya shimfiɗa zalunci bainatina mu bayinsa muharraman ila yawmal qiyama. Allah ya haramta zalunci a kansa, kuma ya hana mu junan mu zalunci junanmu. Hal me kuke zato mutumin da zai zalunci mutum ɗaya, mutum biyu, mutum 10 ɗaya rana, har mutumin nan yana son ya gama lafiya lau, da hujjar kuma an ba shi amana, da hujjar har ma karatu tun yana yaro don ya kare haƙƙin ƙasarsa, ya kare haƙƙin talakawan ƙasarsa? Kai da kai karatu don ka kare haƙƙin ƙasar, ka kare haƙƙin talakan ƙasarka, kuma kai ne kake zaluntarsa. Me za ka ce wa Allah gobe ranar kiyama? Me za ka ce wa Allah gobe ranar kiyama? Allah baya zalunci, kuma Allah baya barin zalunci, kuma Allah baya mantuwa, kuma zalunci babu babba babu ƙarami, duka sunan shi zalunci. Da haka yan uwa yan Niger, lokaci ya yi mu haɗu gaba ɗayan mu gina ƙasar mu. Duk abin da muka san kurakurai ne, duk abin da muka san yana cutawa ƙasar mu, ya kamata yau mu gyara shi, mu daidaita shi. Duwan, kowace ƙasa akwai duwan, kuma dole ne duk ɗan ƙasa ba da haƙƙin ƙasar shi, domin ƙasa ba ta ginuwa sai da hannun 'yan ƙasa. Walakin ba da wannan siffar ba da ake ƙwatar dukiyar al'umma ba tare da kan ƙa'ida ba. Lokaci ya yi wannan gwamnatin, ba ma fatan wannan gwamnatin ta shuɗe ba tare da ta kawo adalci, ta daidaita tsarin duwan a cikin ƙasa, domin 'ya'yanmu da jikokinmu su samu rayuwa mai nagarta. 'Yan uwana wanda muka kuskure, muna neman afuwa da gafara. Wanda ce gaskiya haƙiƙa wadda ya kamata a tafiyar da ita a cikin ƙasarmu. Lokaci ne Allah ya bamu, kuma ba za mu yi wasa ba da wannan damar da Allah ya bamu, da wannan shugabannin masu hangen nesa, masu adalci, masu tsoron Allah, su gushe ba a daidaita mana ƙasar mu ba. Saura ɓangaren shari'a, insha Allah shi ma muna ƙoƙari, muna nan muna ta roƙon Allah, muna ta tsawafi a wurin ɗakin Allah. Allah kawo lokacin da wannan gwamnati mai albarka kafin shuɗewarta ta gyara mana harkan shari'a a cikin ƙasarmu, a shimfiɗa shari'a, a shimfiɗa adalci, domin asalin mulki adalci, asalin abu da ake cewa mulki adala, adalci. Asalin mulki, duk mulkin da babu adalci a cikin shi to ba mulki bane ba, sunan shi zalunci. Asalin mulki adalci. Allah taimake mu, Allah kare ƙasar Nijar, Allah haɓaka arzikin ƙasar Nijar, Allah Ubangiji ta san mana 'yan kasuwa masu albarka cikin ƙasar mu, Allah Ubangiji ya asasa mana ƙasar mu, Allah sa ƙasar mu gobe tafi yau, jibi tafi jiya. Allah kawo albarka cikin ƙasar Nijar da 'ya'yan Nijar, Allah ɗaga mana su ɓangaren ilimi, ɓangaren kasuwanci. Allah ya amshi addu'o'in mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.